Mu ta yau tana magana akan cewa addinin Musulunci hanya guda ce, kuma shine hanya miƙaƙƙe wanda bai da rarraba kuma bai da karkata. Sannan ra'ayin kowa baya shigowa ciki, sai dai ga maɓuɓɓugar shi ake samun shi, ita ce alkitabu was sunna. Ita ce maɓuɓɓuga wadda ake samun abin da addinin Musulunci a ciki. Ya zama wajibi a kanmu ya ku musulmi, mu koma a cikin addininmu da ibadanmu, mu koma alkitabu was sunna, mu koma ma alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin addinin sufaye, sufaye su ne ‘yan ɗariƙun bid'a da kashe-kashen da ke gare su duka, saboda su ga addinin su ba suna koma ma alkitabu was sunna ba ne, su suna komawa a cikin addinin su zuwa ga tunaninsu, da tunaninsu suka bauta ma Allah, da hankalinsu, da abin da shekunansu suka tsara masu na ɗariƙun bid'a, da zikirra na bid'a, da wurda na bid'a, wurdi na bid'a. Da yawa suke kafa dalili da hikayoyi da abubuwa na mafalki wanda aka sani a cikin an gani cikin kwana, da hadisai mawdu'ai na ƙarya. Da yawa suke kafa dalili da su wajen inganta abin da suke a kan shi, maimakon su yi dilala da alƙur'ani da sunna ingantatta. Yana daga cikin abin da yake sananne, wato ibada ba ta zama ibada ingantatta. Duk abin da aka kusanta zuwa ga Allah da shi to bai zama ingantacce sai in an gina ta akan abin da ya zo cikin Alkur'ani da sunna, sannan za ta zama ibada ingantatta karɓaɓɓa. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya mishi rahama, ya ce su sufaye suna riƙo ne a cikin addininsu wanda suka rarraba a cikin shi da kwatankacin abin da Kiristoci sun ka riƙa. Duk abin da Kiristoci sun ka riƙa wanda ya sa suka rarraba, to shine sufaye suke riƙe da shi. Sufaye 'yan ɗariƙun bid'a na maganganu da hikayoyi da abubuwan da ake gani a cikin bacci, waɗanda ba a san gaskiyan mai faɗarsu ba, ko da an san shi da gaskiya, to ba ma'asumi ba ne wanda ake riƙon magana shi gaba ɗaya, don babu ma'asumi illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna sanya shugabanninsu da suke biye da su da shaikhunansu su ne masu shar'anta musu addini. Abinda shaikhunansu sun ka ce, sun ka tsara musu, to shine addini. Wannan kamar yadda su Kiristoci sun ka sanya manya mallamansu masu ibada daga cikinsu su ne ke shar'anta musu addini, haka su ma sufaye sun kasa shehunansu suke shar'anta masu. Kaga hanyar guda ce da ta Kiristoci da sufaye, da Kirista da sufi hanyar su guda. Kirista ba Allah ka shar'anta musu ba, ba annabi ba. Su ma sufaye ba Allah ke shar'anta musu ba, ba annabinsu ba, shehunansu ke shar'anta musu. Saboda haka hanyar su guda da Kiristoci. Lalle ba yadda za ka yi ka raba sufi da Kirista. Duk abin da su Kirista kai, sufi na yin shi. Duk abin da Kirista kai, kai har ma akwai inda kahircin sufi ya na Kirista. Sufaye har da ɗabi'unsu Har da ibadodinsu, har da mu'amalolinsu, za ku ga duk irin na Kiristoci ne. Kiristoci. A Kiristanci ba ka da magana sai abin da malaminka ya aza ka a kai. Haka nan a sufaye ba su da magana sai ta magana shehunansu. Magana su guda. Saboda hakan ga sun ka kasance ƙungiyoyi ƙungiyoyi daban-daban. Kamar yadda Allah ya ce, wannan shine hanya ta miƙaƙƙe, ku bi shi, ga ku bi hanyoyin da za su raba ku daga hanya ta musulunci kenan. Kaga musulunci abu guda ne, hanya ce miƙaƙƙa wadda Kiristoci sun ka rarraba, wanda sufaye su kuma sun rarraba a cikin wannan, sun zan daidai daidai, uwa ɗai uba ɗai. Mina na Kirista kai wanda sufi bai yi? Duk abin da ka san Kirista na yi na kafirci da bid'a, sufaye suna yi. Ina an ka samu asalin riƙa tasbaha? Daga Kiristoci an ka samu. Duk wanda zai ce maka ga asalin tasbaha in ba daga Kirista ba, wallahi ƙarya ya kai. Babu inda tasbaha ta samu asali in ba ga Kiristoci ba. Amma sufaye kamar Allah ya sauka musu da ita. Wanga ɗan iska ya rata ya ga waya tasbaha mai ƙwara 1000. Ratatawai shine zakiru mai tuman sharɓalada, tasbaha har ga waya, har ga ƙasa ya rata ya ga waya ne, ɗan banza kawai. Wanda yake ya lalace ya koma yana koyi da Kiristoci. In kana da wani abu, faɗa muna wani annabi ya riƙa tasbaha, faɗa muna. In dai ba Kiristoci an ka samu, faɗa muna annabin da ya riƙa tasbaha. Ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, annabi guda wanda ya riƙa mana tasbaha, riƙa tasbaha, ka faɗa muna shi wane na. Ka ce ba aikin Kiristoci na ba, aikin wana? Duk wani son duniya da wani son girma, wallahi ga yasa haka gyara bid'a. Da ka gyara bid'a shikenan ka halaka. Ka kuma kana gyaran bid'a saboda son duniya da son girma da lalaci. Saboda haka abubuwan Kiristoci kamata ya gaba ɗaya musulmi su nisance su. Mun karanta ayoyi satin da ya gabata na hani ga musulmi ya riƙi Kiristoci masoya, bale ya jibince su. Mun karanta ayoyi a huɗu ba satin da ya gabata. Bayan Allah, hanyar Allah guda ne, bai da kakkasuwa. Inda duka ji an kakkasu aina ainan, to ba hanyar Allah ba ce, hanyar Allah guda ce, kuma bai da saɓani. Duk abin da ba shi ba, to hanyoyi ne na ɓata waɗanda za su rarraba da wanda ya shige su, su nisanta su daga hanyar Allah. Duk wanda ya bi wata hanya bayan gudan nan tal, to za ta raba shi da hanyar Allah ne. Wannan kuma yana ɗabbaƙuwa bisa ga ɓangarorin sufaye. Me yasa ni ce suna ɗabbaƙautuwa ga hanyoyin sufaye? Don ko waɗanne firak daga cikin ɓangarorin sufaye suna da hanyar su wadda ta raba su daga hanyar wasu sufaye. Ka dubi 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, suna da abin da ya raba su da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, abokan gaba. Yanzu suna ta taho sun ka ɗora haɗewa su yi faɗa da suna. Faɗa a tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, faɗa mai tsanani. Yanzu suna ta taho sai suka fara haɗa kai don su yi faɗa da sunna, kuma ba su iyawa, wahalar banza suke yi. Babu yadda za a yi su haɗu. Kamar yadda ka san Yahudu ba za su haɗu da Nasara ba, haka ainihin ‘yan ɗariƙa Ƙadiriya ba su haɗuwa da ‘yan ɗariƙa Tijjaniya. In an haɗa kai, ƙawance na an kai a yi faɗa da sunna. Kamar yadda Yahudawa da Kiristoci sun kai ƙawance su yi faɗa da musulunci, su yi faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙawance ne. Yanzu ku dubi bid'a ga ta maulidi, hanyar wata ga asali ina an ka samu maulidi? Ga Kiristoci an ka samu. Su ka kirsimetin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haihuwar Annabi Isa ko kuma mutuwar Annabi Isa. Maulidin Annabi Isa, haihuwar shi ko mutuwar shi. Su ko musulmi su ma sun ka samu daga gare su, musulmi amma sufaye yan bid'a masu da'awar musulunci, su ma Wai yanzu an ka samu shugabanni lalatattu yan bid'a, wai har da hutu suka basuwa, suna jingina ga musulunci. Hutun maulidi, kai dan banza, babu hutun maulidi. Maulidi ba addinin musulunci ba ne. Ka ba kiristoci, mu ba mu buƙata. Duk wanda ya ba da hutun maulidi ya laƙa ga musulunci, Allah ya sama musulunci. Ina magana hutun maulidi yake? A musulunci babu maulidin. A ɗauki mutane duk a mai da su kiristoci. Don kiristoci suna kirsimati, su ma musulmi dole sai su yi maulidi. To da maulidi da kirsimati duk kirsimati ce. Uwarsu ɗai, ubansu ɗai. Kiristoci ba su da dalili, musulmi ba su da dalili. Kiristoci masu kirsimati yan bid'a na, musulmi masu kirsimatin Annabi Muhammadu yan bid'a ne. Duk kirsimati ce. In akwai wanda adda dalilin maulidi, in ya cika ga uwa ta yi da uba ne, ya cika mallamin addini, don Allah ya yi kira mu haɗu hilin sukuwa da shi. Duk mallaman duniya, duk wanda adda dalilin maulidi, mu haɗu hilin sukuwa. A sa taron duniya mu yi magana. A sa taron duniya na musulunci. Wannan ba yaudara ba ce? Ka san su musulmi wai, ka san magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, za ku bi hanyoyin na gabaninku. Suka ce Yahudu da Nasara ce su mana wani kan yi su da sun shiga ramin da sai kun shiga kun bi su. To manzo Allah ya gaskiya, kamar sauran abubuwan da Annabi ya faɗa. Wallahi Annabi ya yi gaskiya, musulmi suna nan biye da dugadugan kiristoci. Bil batil, ba bil batil ba ne sun ci wannan dukiyar. Su ce a hidda musu kuɗi don su yi maulidi. Koyi da kiristoci ne. Yanzu ga su ba kiristoci ba, wai musulmi har da ahlus sunna wai a ware musu kuɗi wai su taron addu'a. Yan banza, mutanen banza, ba ku neman sana'a. Wacce sai an tara muku kuɗi ku yi addu'a? Addu'a aikin kuta ko ke karɓawa ko Allah? Wani matsayi gare ku wurin Allah wanda an ka tabbatar da in kun yi addu'a ana karɓa? Faɗa mana matsayinka a wurin Allah. Wakilin Allah kake? Manzo Allah ma da Allah wakilto ya ce a bashi kuɗi ya yi addu'a, shi da adda matsayi wurin Allah, ya kake cewa a baka kuɗi ka yi addu'a? 419 ne, yaudara ce. Wai kiristoci yaudara, Yahudawa yaudara, yan Tijjaniya yaudara, yan Kadiriya yaudara, yau ta kawo har ga ahlus sunna yaudara, masu da'awar sunna yaudara. Ba ka neman sana'a da za ka yi ka ci abinci, don me za ka laƙa ga addini kana yaudaran mutane? Don me za ka laƙa ga addini? Ka ɗauki kalangonka ka tanka mana, ka je ka yi kiɗi a ba kuɗi. Ya fi ma ka laƙa ga addini a ba kuɗi. Wallahi ka ɗauki kalangonka ka tafi ka yi kiɗi, ka yi waƙa a baka kuɗi. Wai yau mallam ne bai zuwa ya fi wannan, wai shi ka suka wai mawaƙi makiɗi. Ina kai ina sukan mawaƙi makiɗi? Shi ya fi ka don bai jingina ga addini ba. Kai ko ka jingina ga addini, da addini kake cin kuɗin mutane, yaudara kake yi, 419 kake, kana cin amanar jama'a, kana cin amana, kana 419 da suna addini. Wallahi wanda ya ɗauki ganga ta yadda ya yi kiɗi an ka bashi kuɗi, ya fi ka kai mallami da ka jingina kanka ga addini, ka je kai yaudara. In kuna yin addinin ga da gaskiya ku yi shi. Wallahi addinin ga ba na yaudara ba ne, ba na 419 ba ne, na a yi shi ne saboda Allah. In ba ku yi, ku gwada mu mutane ba ku yi, ku ɗauki kalangin nan ku malamai, ku ɗauki kalangin nan ku je ku yi kiɗi, ku ɗauki gangoren ku. In dai kuɗi kuke.
So to ku ɗauki gangunan ku. In kuma ba ku neman su ta hanyar Allah, ba ku nema ta hanyar Allah, hanyoyi nawa akwai waɗanda Allah ya shar'anta a nemi kuɗi? Ga kasuwanci, ga kiyo, ga noma, ga hanyoyi nan daban-daban, ba ku neman arziki wurin Allah. Sallar juma'a aka ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Da an ka hana saye da sai suwa lokacin juma'a, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. To amma ya aka ƙara sallah ba, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Juma'a ma ba a yadda ta zama hutu ba. Da an ƙara juma'a ku watsu cikin ƙasa ku je neman arzikin Allah, wabtagu min fadlillah. Mai kasuwa ya tafi kasuwa, mai gona ya tafi gona, mai mi da kafinta ya ɗauki kayan shi, komi kake ka ɗauki kayanka. Da an gama sallar juma'a to dokar hana kasuwanci ta ƙare, je kai kasuwancin ka. To amma duk malamai ku yadda wannan ko dawo yaudara, kuna cin amana da jama'a da sunan addini, da sunan addini kuna yaudara. Wallahi ba wai rashin gane gaskiya ya hana malamai, wallahi dogon shegen bakin kwaɗansu ne. A haɗi gaskiya su zo su yi ta faɗa. Tun sadda muke cewa in an ga wata wajibi ne a yi azumi, ba a jiran kowa, malamai suna nan suna soke-soke gare mu don biɗa fadanci ga wani ainihin gungumin sarki na gargajiya, shi suke biɗa shiga gare shi, don haka suke soke abin da muka cewa. Amma wallahi sun san abin da muka cewa gaskiya ne, sun sani. Da ba su sani ba da sun zo an zauna da mu. Ai wani mallami ya yi yunƙurin a zauna da mu hayyo, sun san ba daidai muke ba, ba su yunƙurin a zauna da mu ba. Amma ni kwaɗayi, mai gidan ga kwaɗayi shi hana su, mai gida kwaɗayi shi ya hana su su bi gaskiya. Inda muke faɗi gaskiya ne, wallahi sun san gaskiya ne. Ya arifuna nahu kama ya arifuna abna, sun sani kamar yunwa cikinsu, sun san abin da muka faɗa gaskiya ne. In an ga watan azumi wajibi ne a azumi, kowa ba a jira, ba wani wanda aka ce a jira wai sai sarki ya faɗi. Ya faɗi mi? Kamin a yi sarki ana addini ko ba yi? In ya mutu bari addini za a yi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lokacin ina sarkin yake? Da sarkin da baban shi da kakan shi duk akwai su. To har yanzu dole kuma in shi abba ya daba ba azumi kenan, in ya ce ka bar sallah bari za ka yi. Me a bambanci azumi da sallah? Duk rukunan musulunci ne. Yadda Allah ya faɗi lokacin sallah halaka Allah ya faɗi lokacin azumi. Yadda manzo Allah ya ayyana lokacin sallah haka manzo Allah ya ayyana lokacin azumi. To sai ga na azumi sai ka ce sai sarki ya yadda, sai sarki ya yadda. Saboda ɗai kana ba fade sarkin fada baƙin makwaɗaci don baƙin kwaɗanka, dole sai sarki ya da. Duk wani mallamin da kuka je yana cewa haka nan yana kare kare ga abin da muka ji, wallahi fadancin tsiya ne, kwaɗayi ne. Amma inda gaske kai, mun yi kira, mun yi kira, duniya ta jiya, wanda ka ganin ba daidai muke ba, don Allah ya sa lokaci ya zo a zauna da mu. Abin da muka ce kenan. To don ba a zama da mu ba aljannu ba mala'iku ba, mutane ne irinsu. Ya za ka tsoron mutum irin ka? Ku zo a zauna da mu mana. Da kana ganin ba daidai muke ba, don Allah ka sa lokaci a zauna da mu. Amma sai a ɗoro turo mana jahilai waɗanda zama da su ma ɓata lokaci na. Kai mu mallaman muka so su taho, ba a turo mana jahilai ba waɗanda ba su san ƙur'ani ba, ba su san hadisi ba sani na gaskiya. Mu mallaman nan da a can suna turo su, su muka so su zo da kansu a zauna da mu. Don haka muna kira sarkin musulmi ya sa ya kira malamai a zauna a duniya, duk malamai su zo, duk malaman Najeriya, kai in ma ana ƙetare Najeriya, duk malaman duniya su zo a haɗu da mu. Mun ce in an ga wata ba a jiran kowa ga yin azumi, in an ga wata ba a jiran kowa ga yin sallah. Wannan shi an maganan mu, mu kawo ayoyi, mu kawo hadisai, su ma su kawo ayoyi da hadisai inda aka ce sai sarki wani ya yarda, sai sarki wani ya yarda. Muna da littafai suna nan, a zo a zauna a yi karatu mana.
To wannan shegen bakin kwaɗayi naku wallahi ba zai kashe addini ba. Insha Allah ba zai kashe addini ba. Wato kowace ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙi suna da nasu minhaj, nasu tsari na tafiyarsu, na gudanar da ayyukansu na addininsu, wanda ya saba ma manhaji na ainihin wasu ɓangare. Kaga yanzu manhajin Ƙadiriya daban, na Tijjaniya daban, ko cikin Tijjaniya akwai kashe-kashe, akwai faiza, akwai wacce tambaɗa cikin Tijjaniya ɗin, cikin Ƙadiriya haka. Kuma shehin Ƙadiriya da suke jingina mai ita barrantacce ne da gare ta, shine Sheikh Abdul Qadir Jailani. Barrantacce na, ba ɗan ɗariƙa Ƙadiriya ba ne. Abdul Qadir Jailani ɗan sunna ne, ahlus sunna ne, salafi ne. Littafi ya rubuta, ku samu Gunyatu Talib, ya rubuta cewa Allah yana sama. Ku ko ba ku yarda da Allah na sama ba, su waye? A cewa haka, oh, mun gama da yaki da yan Shi'a, sauran ya Allah na sama. Wallahi dan Allah na sama ya hi ƙarhin ka, ya hi ƙarhin ubanka da uwarka, ya hi ƙarhin malamin ka wallahi. Eh, ana da zuciya a zo a zauna da mu a ce ai muƙabala da mu akan Allah na sama mana. Amma yau da ƴan Allah na sama da sun ka yadda in za a ci kuɗi yau, ahlus sunna da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya duk haɗewa aka yi a ci kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ku ji taron addu'ar gada za a yi, akwai ahlus sunna, akwai yan bid'a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Taron addu'ar da za a yi don a amshi kuɗi, ita gwamnatin Sokoto har an aza mata abin da za ta bai wai don a yi wannan addu'ar. To mu muna ce ma gwamnati, in dai don wannan addu'a na, to ga ta ɗebi kuɗin jihar Sokoto ta sa. Amma inda ta taimaka ma malaman addini kowace zaha suke, ba mu ce ga ta taimaka musu ba, amma ba akan wannan bid'a a zo a taro a yi addu'a. Su tsaya can Kaduna, akwai Allah can. Na Kano su tsaya can, akwai Allah can. Na Maiduguri su tsaya can, akwai Allah can. Duk inda suke su tsaya can, akwai Allah can, su roƙi addu'a. Babu inda addu'a Sokoto ta hi Madina, ta hi Makka, ta hi Kaduna. Ko akwai inda an ka ce yin addu'a Sokoto yana da falala bisa ga Kaduna, bisa ga ainihin Kano, bisa ga Maiduguri, bisa ga ina, bisa ga Niger da sauransu? Akwai inda aka ce addu'a Sokoto ta hi sauran addu'o'i a waɗannan wurare? To ni kawo ku Sokoto wurin addu'a in dai ba lalaci ba, in ba wahalar banza ba. Masallacin Shehu bambanci a gare shi da masallacin Silma, masallacin Sokoto Silma da na Shehu da bambanci gare su, masallacin Shehu da na Bello bambanci gare su da masallacin Lukuwa? Ba su da bambanci. Babu inda aka ce sallah masallacin Shehu tana da ƙarin lada guda bisa ga masallacin Lukuwa. Babu inda aka ce sallah masallacin Shehu da na Bello tana da bambanci bisa ga sallah masallacin Kano na Tudun Murtala da sallah sauran masallatai, da sallah masallacin Kaduna, da sallah masallacin Niger, da sallah masallacin ina. Babu inda aka ce sallah masallacin Shehu da na Bello tana da ƙarin lada ko guda bisa gare su. La tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Ai ba a tahiyya sai ga masallatai guda uku kawai. Masallacin Makka da na Madina ne da na Baitul Maqdis, su dai an kai da ai tahiyya zuwa gare su don sallah gare su tafi lada bisa ga sauran masallatan duniya. To kai ko wai a taso a taso Sokoto ai addu'a. Mu Sokoto jahilcin mu bai kai can ba. Wallahi yadda suka ɗauke mu jahilai mun hurce wannan wurin. To misa ba ku shirya addu'ar Kano ba? Kuna ganin Kano akwai malamai ko? Misa ba ku shirya addu'ar ba Kaduna? Kuna ganin Kaduna akwai malamai? To mu ma nan Sokoto wallahi akwai malaman sunna. Don hakan ga muna gaya muku wannan kun makara, lokaci ya hurce. Sadda ake ɗaukar Sokoto ba za addini ba, lokacin ya hurce. Wallahi Sokoto akwai malaman sunna, tsintsan malaman sunna masu kira zuwa ga sunna. Ba ma ku yan 419 ba, ku ma aka zama malaman ku da yan 419 ne. Don duk malamin Allah ba ka same shi cikin wannan addu'a. Yanzu za ka samu irin Sani Rijiyar Lemu, za ka same shi cikin Shak Sani Rijiyar Lemu? Kana iya samu ne cikin irin wannan taya? Don ba mugun makwaɗacin ciyana ba. A? Kana iya samun Shak Buruntum a cikin wannan?
Dan ba mallami na wanda bai da abin yi ba, ƴan kwaɗayi ne, kuraye ne. Duk mallamin Allah baka samu ne ya taso Sokoto wurin addu'a, baka samu ne, ɗan 419 ne, ko da yana da awar sunna. Wasu sun yi karatu Madina, Jami'atul Islamiyya ta Madina. Duk abin da an ka koyo musu sun aje, kwaɗaiɗai sun ka dawo da shi. Wasu kwaɗaiɗai sun ka dawo da shi, duk abin da Jami'atul Islamiyya ta Madina ta karantar da su duk sun aje shi. Na musulunci addini aiki don Allah. Ba ina cewa duka ba, wasu daga cikin malaman da suka yi to Jami'atul Islamiyya, wallahi duk abin da Jami'atul Islamiyya ta koyar da su sun aje shi bayan kwaɗayi, kuma kwaɗayi ba ita ta koya musu ba. Za ka samu da yawan su sun yi kowa baƙin kwaɗayi. Shi yasa wani malami, Allah ya ji kanshi, Shak Awwal Albani ya ce ko ya mutu bai yarda ɗana ya tafi Jami'atul Islamiyya wurin karatu ba. To dubi yadda wasu sun ka lalace ne ai. Ba wai aibi aga makarantar ba, ba aibi ake ɗaukowa ba, wai yadda wasu in sun ka tahi sun ka dawo rayuwarsu ta canza, har waɗanda ma ba su tahi ba ya zan rayuwarsu ta hi kyau ga addini bisa ga tasu. Shi yasa wannan malami ya ce ko ɗana bai yarda ya tahi Jami'atul Islamiyya ba. Ba don tana da aibi ba. Amma yau shi mutum ya yi karatu Madina ya dawo ya zama kwaɗaici, ya zan ɗan bara, ya zan mai bara, ya zan ɗan 419. In an kai magana shi Jami'atul Islami ya tsotso madara daga Jami'atul Islam, madaran ne ka zubar da ita, ka haɗa ta da kasari da kwata. Ka tsotso madara amma yanzu ka haɗa ta da kwata. Ba abin da ka tsotso ne kaka hisowa ba. Mun san har yanzu akwai malamai na Allah cikin malaman da suka yi to Jami'atul Islamiyya, akwai malamai na Allah suna nan, mun sani. Amma wallahi gurɓatattu suna da yawa cikinsu, makwaɗaita, ɗan 419, mayaudara, waɗanda ba su da komai da sun ga gaba gare su in ba duniya ba. Su kowace ɗariƙa tana da shehi wanda suna ce ma shehin nan shehu ɗariƙa, shehin ɗariƙarsu haka suke ambato ne, shehu ɗariƙa, shehin ɗariƙarsu. Wannan shehin na ɗariƙarsu wato yana da muɗuluƙin tasarrufi, ma'ana komi shi ke gudanarwa. Su kuma suna zartar da abin da ya ce, ba su gitta mishi, da komi su ba su gitta mai. In ya ce su sha giya za su iya shan giya. In ya ce su yi zina ba zina ba ce za su iya yi. In ya ce su kashe mutum ba laihina ba za su iya kashe shi. Duk abin da ya ce shehin nan, to shikenan, ka annahu ayatun nazalat fi suratil baqara. In yayi magana kamar aya ta sauko cikin surar baqara ne. Hakkai kun san abin da suka ce? Wai muridi yana kasancewa tare da shehin shi kamar matacce gaba ga mai mai wanka. Kun san ana mutum wanka ya mutu, akwai wani abu da ya kai sai an juya shi na a wanke, a juya shi na a wanke, a juya shi na a wanke. Matacce gaba ga mai mai wanka bai komi. Wai haka aka so kai muridi ka zama gaba ga shehinka, sai abin da ya ce. In shehi ya ce kawo matarka, dole ka kawo ka bi da albarka. Tabarruki. Haƙin ƙaho ka kai shehi ya ce ka kai matarka. Har daɗi kaka ji. To bai ce kowa kawo mata ta ba sai ni, ai ni ta kai min. An kai mata ta gaban shehi ya sa mata albarka. Ka zama kamar matacce gaba ga mai mai wanka, baka gardama, baka musu, baka jinjinawa. In shehi ya ce yi kaza yi. Da za a aji giya shehi ya ce ɗauki ka sha ruwa ce, shi kenan ta zama ruwa. Sai ka ɗauka ka sha lahiya lau, ba ka da lahi a wurin Allah, saboda shehi ya ce. Kai baka san Allah ba, shehi ya san Allah. Wai wani yana taya tare da shehin shi, mallan ya tsallake shi ko almajirin da ya ji mallan ya ce Allah, shi ko sai ya ce Allah, shi almajirin sai ya nuce. Ya ka zo aka tsamo shi ya ce wa ka kira? Ya ce Allah ni kira. Dan na ji ka kira Allah, ya ce to kai ka sa Allah, ni ni sa Allah, da ka kira ni. Da ni kira Allah kai ka kira ni.
Ka ji ga hauka. Wai inda ni ka kira ni da nisa Allah da baka nace ba. Ka san gaba ka hauka ce ko? Mutum ya zauna da shi da shehin shi, ya zauna kamar mamaci wanda aka yi mawanka, bai yin komi, bai motsawa, bai juyawa, bai hana a wanke wuri kaza ko a wani, haka zai kasance. To waɗannan shehunan daga cikinsu akwai mai cewa yana karɓa daga Allah mubasharatan, abinda duk nice ku yi daga Allah ne karɓo. Ga ku ce min wai ga hadisin annabi, ga magana Qur'ani, a'a, in kun ji na faɗa muku magana haka daga Allah ne karɓo ta kai tsaye da zafi zafin da yana karɓa daga Allah mubasharatan, abinda yake horon muridin shi da shi da mabiya ne na addinin sun sufaye, da lazumtar da zikira da wurudda waɗanda yake yana aza su da kai ne, waɗanda Allah bai saukar da wata hujja ba game da su. Da yawa ma suka hihita wurin nan da zikiran nan bisa ga karatun Alkur'ani. Sai a kawo maka wani zikiri ko wani wuridi a ce ma ya yi karatun Qur'ani. Ba shi yasa suke watsa da Alkur'ani ba. Wani shehi dada ko giya shi ya sha ta buga shi, sai ya zo ya rubuta a littahi cewa salatul fatihi lima ugulika tana daidai da sabka alqur'ani so 6,000. Tana kaga ta fi qur'ani so ɗaya ko? Ta fi qur'ani so biyu, ta fi qur'ani so 10, ta fi qur'ani so 100, ta fi qur'ani so 1000, har ta yi daidai da sarki alqur'ani 6,000. Kuma wa cikin musulmi yake. Shin waga ɗariƙa akwai bambanci ta da ɗariƙa kiristoci da Yahuda? So 6,000 fa ƙur'ani. Ku ji wani da lalace mai yawa. Wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam annaha ay salatul fatih al ma'qulka lam takun min ta'alif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salatan ala an-nabiy fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, thumma فطال طلبه مدة، ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في صحيفة من النور، وفي صحيفة من نور. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. Kaji baka hauka ko? Sufanci, tijjananci, yahudanci, kiristanci, duk sufaye ba abinda a cikin sufanci bayan kiristanci. To ku duba, wai wani mutum ne fa yake cewa wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, wanga da ke faɗin wanga magana, qabbahu Allah wa huwa Sheikh Ahmad Tijani. Yace wai annabi ya bashi labari. To wai ina ga annabi? Ba hamhalki ba, ya kasa tallama nama annabi ya bashi labari. Kun san tsakanin haihuwar Tijjani da mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ainihin 1140. Sai da manzon Allah ya shekara 1140 ƙasa sannan an kahi Tijjani ba. Don Tijjani an haihe hijira tana da shekara 1150 an kahi Tijjani. Kenan manzon Allah ya mutu da shekara nawa? Da shekara 1140 sannan an kahi Tijjani. Wai kuma shine don rashin kunya yake cewa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ban labari annaha lam takun min ta'alifil Bakari, ba Bakari ne ya hada salatul fatihi ba, ba Bakari ne yayi ta ba, walakinahu tawajjaha ila Allah, sai dai shi Bakari ya huskanci Allah muddatan tawila, lokaci mai tsawo ya daɗe, wa tala talabuhu muddatan, ya daɗe yana nema, summa ajaba Allah da'awatahu, can sai Allah ya karɓi addu'ar shi. Addu'ar da yake me yake cewa? Yana cewa wai Allah ya bashi salati ga annabi wadda ta yi sirrin salatocin annabi da lada salatocin annabi. Ha?
Sai Allah ya karɓa addu'ar. Da Allah ya karɓa addu'an, fa atahu malaku bi hadhihi salati, sai ga mala'iki. Fa atahu malaku. Al malaku wane ne al malaku? Jibrilu alaihi salam. Saboda haka an ka zo da shi ma'arifa don a san da cewa wannan ne da ka kai ma manzanni wahayi. Mala'iki Jibril bi hadhihi salat ya zo da wannan salat makatubatan fi sahifatin min nuri, da rubuce take ga takarda annuri, an ka rubuto ta, an haka mai Bakari ga abin da kan roƙa Allah ya baka, gashi an ka kawo ma. To yanzu Bakari ya zama mi kenan? Mala'iki Jibril ya zo mai da wahayi daga wurin Allah, ya zo mi, ya zama mi a wurin shi, ya zama annabi. An hore shi ya ida ma mutane, ya zama mi kenan? Ya zama manzo. Qala shaykh radiyallahu anhu, Allah da shi shehi, kun san ba shi an ka saukan ma ba ko Bakari an ka saukan ma? To amma kuma shi ya ce walamma ta'ammaltu hadhihi salat, da nin lura da wannan salati da falalata, wajadtuha la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal ins wal mala'ika, na same ta babu dulla da ibadar da mutane, aljannu da mutane da mala'iku sun kai dulla da ibadar su, to ba ta nauyin salatul fati. La tazinuha ibadatu jami'il jinni wal ins wal mala'ika, ibadat mutane da aljannu da mala'ikun Allah, ibadar da suka yi gaba ɗaya tun harko har ƙarshe ba za ta kai ladar salatul fatihi ba su ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga yahudanci ne ko ba yahudanci ba? Ha? Sun kafi hita ta bisa karatun alqur'ani, suna ambatonta wannan zikirar na suna ce mata zikirul khasa. Akwai zikirul khasa, akwai zikirul khas, zikirul khasatil khasa, akwai zikirul ama. Don haka mu la ilaha illallah da muka yi zikirul ama ne, a zikiri na amma na amawa, mutane gama gari, ba malamai ba ke bantattu ba. Amma akwai zikirul khasa, kuma akwai zikirul khasatil khasa, khasatul khasa, su ne waɗanda suke an pass, an pass, su an pass suka yi, ba ka jin sun ce Allah. Sai dai ka ji zikirin su can. Zikirin khasa kenan. Ko jin baka san abin da aka ce wai da can ciki. Hauka ce. Me zikirin khasa bayan hauka? Zikirul khas, zikirul khasatul khasa, hauka ce kawai. Mu ba mu san wani khasa ba wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zikirin da ya kai shi ya koya ma kowa yayi. Da duk an ka ce wanga zikirin khasa ne, to hauka ce tsantsa. Saboda haka ba mu buƙata da irin waɗannan azkaru din. Abin da nake cewa bayin Allah, addinin mu mu mai da shi ga kitabu was sunna. Wallahi duk abin da ka yi addini da shi in ba ka da madogar Qur'ani da hadisi, wallahi warin yare ne, hauka ka yi, ba addini ba ne. Kuma wallahi ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah, bai karɓa. Sai kana da ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma ya zan ayan nan ba da ra'ayinka ka fassara ta ba, fassarar magabata ta, hasirin hadisin nan ba da ra'ayinka ba, fassarar magabata, kana da magabaci akan duk abin da ka fassara hadisin da shi. Wallahi sannan addinin kai ke addinin gaskiya. Kuma wallahi ga duniya ta ɗauke ku, ku bar addinin ku, ku bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai abin mamaki, abin kunya, mallamin da Allah ya ba Qur'ani, Allah ya ba shi hadisi, wai sai ya dawo sarautar gargajiya ta kahirci tana ba shi shawa. An yi baya ko ba a yi baya ba? Wallahi duk mallamin addini an ka ba sarautar gargajiya ya karɓa, wallahi ya koma baya, ba gaba yayi ba, baya ce. Yaushe wanda ya ba alqur'ani wa sallam har yake ganin akwai wanda an ka ba wani abu wanda ya hina shi? Wallahi koma baya ce. Babu abin da ya Qur'ani da hadisi. In kun karance su to ku tsaya a kansu. Saboda haka duka yi mallamai nasiha waɗanda suke kwaɗan sarautun gargajiya su aje su, su addaidai a yi kwaɗan abin da suke a kai, ba su addaidai su yi kwaɗan abin da wani yake a kai ba.
Sarautar gargajiya ba kahirci ba ce? Kishiyar musulunci ce ko musulunci ce? Gargajiya kahirci ce. Kahirci ce gargajiya. Don haka duk wanda ka shawa gargajiya to kahirci yake shawa. Da a bani sarautar gargajiya ba Allah na so Allah ya kashe ni wallahi da a ce an bani sarautar gargajiya. Sarautar gargajiya ce mi? Kana malamin addini ka dawo bai sarautar gargajiya don ɗaya lalaci ko a baka ka karɓa ka komo biyar sarakuna don ɗaya kwaɗayin duniya. Wallahi babu wani basarake wanda ya isa yau in bi shi zuwa gidan shi don kwaɗan wani abu. Wani basarake ne ko sanda suna da abin bale yanzu ba kowa bane. Laysa lahum mahallun fil i'rab min al i'rab. Yanzu ba su da wani matsayi ko a constitution ba su da wani matsayi. Nema na suka yi a sa su a constitution, ba cikin constitution ma ba su da matsayi su sarakunan gargajiya. To mi kaka wurin su, mi kaka bida wurin su, mi an matsayin da aka gare su, mi an lalacin da ya saka ka dawo biye su. Saboda haka muna yin nasiha ga malaman da ke biyar sarakunan gargajiya. Wallahi mu ganin muka yi lalacewa sun kai ba gaba sun kai ba. Me ga sarkin gargajiya? Bai da duniya, bai da lahira, ko duniya ma bai da ita balle lahira, bai da ma duniya. To sarkin gargajiya sai dai neman maka alhorma, yana so a yi ma kwamishina, yana so a yi ma minista, alhorma ta zai nema, sai an ga dama ma a yi mishi. Amma yau sarkin gargajiya ya isa ce an yi ma kwamishina da kai ne? Ya isa ce an yi ma minista da kai ne? Ko tsakanin mata da miji bai iya raba su, bai iya haɗa su, sai in an nemi alfarma, in an yarda da sulhun, ba a kan hukunci ba. Sarkin gargajiya wanda ko abin nan ciyaman na local government, sarkin gargajiya ƙarƙashin ciyaman na local government yake. Haka ne ko ba haka ba? Yana ƙarƙashin ciyaman na local government. In ciyaman na local government bai yarda hita ba, bai hita ya wani wuri. Sai dai in ya ji nauyi ya ƙyale shi, amma ana iya hukunta shi. Misa ya tafiya ba da izinin ciyaman na local government ba. Ana ƙyale su lalaci kawai, suna lalaci. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، من الواجب علينا أن نرجع في ديننا وعبادتنا إلى الكتاب والسنة، خلاف دين الصوفية وعبادتهم، وهم يرجعون في دينهم إلى أذواقهم وما يرسمه لهم شيوخهم من الطرق المبتدئة والأذكار والأوراد المبتدئة، وربما يستدلون بالحكايات والمنامات والأحاديث الموضوعة لتصحيح ما هم عليه بدلا من الاستدلال بالكتاب والسنة الصحيحة. ومن المعلوم أن العبادة لا تكون عبادة صحيحة إلا إذا كانت مبنية على ما جاء في الكتاب والسنة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ويتمسكون يعني الصوفية في الدين الذي يتقربون به إلى ربهم بنحو ما تمسك به النصارى من الكلام المتشابه والحكايات التي لا يعرف صدق قائلها، ولو صدق لم يكن معصوما، فيجعلون متبوعيهم وشيوخهم شارعين لهم دينا ما جعل الله، كما جعل النصارى قسيسهم ورهبانهم شارعين لهم دينا. ولذلك صاروا أحزابا متفرقين، كما قال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن صراط الله واحد لا انقسام فيه ولا اختلاف عليه، وما أداه فهو سبل متفرقة تتفرق بمن سلكها وتبعده عن صراط الله المستقيم. وهذا ينطبق على فرق الصوفية، فإن كل فرقة لها طريقة خاصة تختلف عن طريقة الفرقة الأخرى، ولكل فرقة شيخ يسمونه شيخ ويسمونه شيخ طريقة، يرسم لهم منها منهاجا يختلف عن منهاج الفرق الأخرى ويبتعد بهم عن الصراط المستقيم. وهذا الشيخ الذي يسمونه شيخ الطريقة يكون له مطلق التصرف، وهم ينفذون ما يقول ولا يتعرضون عليه بشيء، حتى قالوا المريد مع شيخه يكون كالميت مع غاسله. وقد يدعي بعض هؤلاء الشيوخ أنه يتلقى من الله مباشرة ما يأمر به مريده وأتباعه. من دين الصوفية التزام أذكار وأوراد يضعها لهم شيوخهم فيتعبدون بها ويتعبدون بتلاوتها، وربما فضلوها على تلاوة القرآن الكريم ويسمونها ذكر الخاصة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.